Rundunar Sojin Najeriya ta Hadarin Daji ta sake kuɓutar da mutum 52 da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Isa na jihar Sokoto. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce ta samu nasarar ceto mutane ne a ranar Juma'a 22 ga watan Disamba a ci gaba da sumame da take yi a maɓoyar 'yan ta'addan. Sojojin sun ce sun kuma samu nasarar kashewa tare da lalata wuraren da 'yan ta'addan a ƙauyukan Saruwa, Kubuta, Gandumi da kuma dajin Bunwanga da ke jihar Sokoto. Mutanen da aka kuɓutar ɗin sun haɗa da maza 14 da mata 32 da kuma yara guda biyu. Dakarun sun ce za a duba lafiyar mutanen kafin miƙa su ga hukumomi domin su sake haɗuwa da iyalansu. Kamar yadda kuke gani a cikin hotunan, waɗannan dai su ne waɗanda aka kuɓutar da su. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki dakarun sojojinmu da ke yaƙi ba dare ba rana domin tsaron ƙasarmu da kuma kuɓutar da al'ummar cikin ƙasarmu. Ubangiji Allah ka kare su daga dukkan sharrin maƙiya. Ubangiji Allah ka ba su zuciyar kishin ƙasa da nasara a yayin daga. Ubangiji Allah ka ɗaukaka ƙasarmu Najeriya, ka ba mu shugabanni na gari, ka tsare mu daga fitintunu, ka kawo mana ƙarshen Boko Haram da masu satar mutane. Ubangiji Allah ka kawo arziki da wadata da kuma yalwatuwar arzikin ƙasa. Amin summa amin.